Ga wani sirrin samun mijin aure a wajen budurwa ko bazawara. Insha Allah wannan sirri iya mata ne kawai za su iya amfani da shi, kuma dama na matan ne. Kamar yadda muka ce, ko budurwa ko bazawara wacce take so Allah ya fito mata da mijin aure, to insha Allahu ga sirri. Kamar za ka ga budurwa ta samu saurayi ko kuma samari suna zuwa, duk wanda ya zo sai an tsaida magana aure, sai ka ga magana ta lalace. Haka ko ɓangaren bazawara ne, komai sai an riga an gama komai, to sai ka ga al'amari komai ya kankama, sai ka ga lamari ya lalace. Ai wannan, ai wannan, ka ga abu babu nasara, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. To duk da dai mun yi bayani akan mun ba da wani sirri yanda za a kafe saurayi. Ya in ya zo ko da mayaudari ne, insha Allahu a kafe shi, bai isa ya guduwa ba. To wannan kuma saɓanin wancan ne, wannan shi kuma na zuwan samarin ne. Kuma insha Allahu yanda Allah zai kawo wanda za a yi, za a same su wanda za a yi auren da su. To da farko yanda ake yi a insha Allahu ranar ana fara wannan aikin ranar Juma'a, kuma tsawon sati 3 za a yi amfani da shi, Juma'a 3. Za a zo a rubuta wannan ayar kamar yadda za mu karanta ta: wa zinfin nas bil hajj ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amik. Wannan ayar ana rubuta ta a ƙafa 70. Wa zinfin nas bil hajj ya tuka rijalan wa ala kulli ramir yatina min kulli fajjin amik, a ƙafa 70. Sai kuma shi wannan hatimi da kuke gani, shi kuma ana rubuta shi a ƙafa 7. To insha Allahu idan aka rubuta shi ƙafa 7, sai a samo lalle namu na Hausa, lalle dai wanda muka sani, lalle namu na Hausa lalle. To insha Allahu idan aka samo lalle, sai a zo sai a raba wannan, bayan an wanke wannan rubutun sai a raba ruwan biyu, rabi sai a sha, rabi kuma sai a, ko da ma bai kai rabi ba, za a iya ƙara mai ruwa, a kwaɓa wannan lallen, a yi ƙunshi da shi a hannu, a yi ƙunshi da shi a ƙafa. To insha Allahu za a, kamar yadda muka ce wannan aikin za a fara shi Juma'a. Idan wata Juma'a ta zo tsawon sati ɗaya sai a ƙara maimaita shi, ko da wannan bai goge ba, sai a ƙara maimaita wannan aikin tsawon Juma'a 3. Insha Allahu alfarma Annabi da Alƙur'ani zai wahala a kai wannan Juma'a ukun ba tare da Allah ya kawo wanda za a yi al'amarin aure da shi ba. Lallai wannan sirri yana da matuƙar tasiri, a yi ƙoƙari a jarraba shi in dai dangane da wannan matsalar samun mijin aure ne, in Allah ya yarda. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.